Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na Ahlul Baiti. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne da bakon mu Malam Abdulrahman Rayyan akan tarihin uwar muminai Nana Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, inda muka ji cikakken sunanta da nasabarta da tarihin musuluntanta da sauran abubuwan da malam ya ambata kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Malam Abdulrahman, mun sani yana daga cikin manya-manyan falaloli na wannan uwa tamu da kuma wato babban al'amari da ake lissafawa a rayuwarta shine aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma kafin nan mun ji cewa a tarihi ta auri Zaid ibn Haritha, wanda a da ya kasance ana jingina shi a matsayin ɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana daga cikin abin da wasu daga cikin makiya musulunci ma suka riƙa a matsayin wani abu da suke suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, cewa ya za a yi auri dan ya auri matar da ɗan shi ya taɓa aura.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani irin bayani za ka mana da zai warkar da mu, ko kuma in ce ya dama mu a warke muke alhamdulillahi, da sauran masu kallon mu duk musulmi a warke yake daga wannan, amma wani irin bayani za ka mana wanda zai gamsar da su masu irin wannan tunanin mara kyau dangane da wannan al'amari sakamakon jahiltan hakikanin abin da ya faru da suka yi?
Alhamdulillah. Tabbas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Farko kafin mu kai ga wannan ya kamata ku san yadda aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Na'am.
Don wani ɓangare ne na wato amsa ga wannan wato tambayar da kai mun.
Na'am.
Kamar yadda muka gani kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Zaid ibn Haritha ya zauna da wannan baiwa Allah na dan wani lokaci.
Na'am.
To amma auren sai ya zama wato daga baya ana ta samun matsaloli. Ana ta samun matsaloli tsakanin rashin jituwa.
An samu rashin jituwa kenan. Na'am.
Wannan abu ne sananne, akan yi aure a samu irin wannan.
Ƙwarai da gaske.
Da aka samu irin wannan, Zaid ibn Haritha kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam shine waliyinsa. Yakan je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai mai kukan Zainab, har ma ya fara nuna mai cewa yana son ya rabu da ita.
Na'am.
Ana zaman da yake da ita yana ganin ba zai dore ba. To a daidai irin wannan lokacin ne Allah subhanahu wa ta'ala kuma yi wa Annabi wahayi.
Na'am.
Wahayi na mafarki. Na mun san annabawa ko me suka gani a mafarki wahayi ne.
Na'am.
A kaman irin Annabi Ibrahim a mafarki ya gani an ce mai yanka ɗan shi.
Na'am.
Yana tashi ya ɗau ɗan ya tafi zai je yanka shi. Saboda su mafarkin su wahayi ne, ba irin mafarkin mu da ba ne da wani lokacin zaga zai iya kasancewa daga shaidan, suna su wahayi ne.
Gaskiya ne. Kan iya kasancewa ma daga shaiɗan.
A cikin wahayin aka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a cikin mafarkin aka nuna mace cewa Zaid zai saki wannan matar kuma shi zai aure ta.
Na'am.
To wannan abin ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nauyi,
Na'am.
ya mai nauyi. Saboda me? Zaid kamar yadda kowa ya san shi ɗaya ne gare shi, tunda ya riga ya yi adoptin ɗin shi. Yanzu kuma a ce shi zai auri wannan mata ta Zaid da Zaid zai saka, sai abin ya zama ya mai nauyi. Sai bai bayyana wa kowa ba, sai ya ɓoye abin a zuciyar shi, bai bayyana wa kowa ba.
Gaskiya akwai nauyi.
Sai ya zama duk lokacin Zaid ya zo ya ce mai zai saki wannan matar, sai ya ce mai ittaqillah, amsika alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Duk lokacin da ya zo ya mai wannan tambayar, abin da Annabi ke ce mai kenan. Shine Allah yake cewa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsika alayka zawjaka wattaqillah. To kullun abin da yake faruwa kenan. Ƙarshe dai abin ya ƙi yiwuwa har zai ya rabu da wannan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko ayoyi yana bayanin asalin abin da ya faru. Wanda a nan ne Allah yake nuna, yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ke faɗakar da shi akan abin da ya faru da kuma abin da yi na ɓoye wannan wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan, duk da ba wani wahayi ba ne da aka ce mai ya bayyana wa mutane ko wani abu wanda za a ce ko ya ɓoye wani abu na wahayi.
To ina ga Malam Abdulrahman zai kyautata a ce ma an karanto ayoyin yadda bayanin zai fi fitowa fili.
Ito ayoyin ga yadda suke.
Na'am.
Daga wannan ayar da na karanta, wa idh taqul ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsika alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula ma kana 'ala an-nabi min harajin fima farada Allahu lahu sunnata Allahi fi alladhina khalu min qabl wa kana amru Allahi qadaran maqdura alladhina yuballighuna risalati Allahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima.
Na'am.
Wannan a taƙaice kusan su ne ayoyin da suka yi magana akan wannan abin da ya faru.
Na'am.
Kafin mu je ga an ja bakin, shi kafin mu kai ga fasa bakin, bari mu dan karasa bayanin abin da ya faru a auren, sai mu zo kuma fasa bakin, wanda shi ma dai kusan karin bayani ne akan abin da ya faru a auren.
Wannan an ja bakin kenan, saura fashin. Na'am. Na'am.
Da Zaid ibn Haritha ya saki wannan baiwar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sauko wannan ayoyin ya faɗakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da yi na ɓoye wannan wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya, inda Allah ya ce mai zai auri wannan matar, kuma yake ta cewa Zaid amsika alayka zawjaka wattaqillah
Na'am. Shine faɗin Allah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi.
wa tukhfi fi nafsik. To kana ɓoye wa wani abu a ranka wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana shi.
Na'am.
Me annabi ya ɓoye? Faɗin da Allah ya faɗa mai cewa kai ne zaka auri Zainab. To Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai ya zo ya bayyana shi. Allah ya sauko da shi a cikin aya, Allah ya bayyana shi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai falamma qada zaidun minha wataran zawajnaka. Ma'ana da Zaidu ya gama komai nashi da wannan baiwa Allah ya sake ta, ta yi idda ta gama komai, zawwajnaka, mun aura ma ita.
Allahu akbar. To Allah da kanshi ya ɗaura mata aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah da kanshi ne ya daura mai wato aure da wannan baiwa Allah.
Allahu akbar.
Falamma
Ma'ana Allah shine waliyin aurenta, shi ya ɗaura mata aure.
Allah shine waliyinta tabbas, a ba kankani ba ne
Lallai wannan al'amari ba ƙarami ba ne. Wannan shine abin da Hausawa kan ce yanka ya tadda ƙashi. An ƙure a yi.
tabbas ka an ƙure. Kamar yadda ma za mu gani a wannan yana cikin manya-manya abin da take alfahari da shi, yadda kowace mata duk wata daraja take da ita, ɗan adam ne zai aurar da ita, ko mahaifinta ko kuma wani wanda mahaifinta yake ganin girmansa.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Ƙwarai da gaske. To ai abin mamaki ma yanzu ko a yanzu a waƙe na rayuwa misali a ce macen da shugaban ƙasa ne ya ba da aurenta,
Ta ai kai ka kai da nisa ai.
ko a ce sarkin garinsu.
Yawwa, shugaban ƙasa ya yi nisa, sarkin garin
Kaga ai ba ƙaramin abu ba ne. Ina ga gidajen kafafen yaɗa labarai sai an ta yayata abin.
tabbas ka.
To balantana wadda Allah mahaliccin duka.
Allah subhanahu wa ta'ala walillahi al-mathalul a'la da kan shi ya ɗaura mata aure.
Allahu akbar.
Ya zo a hadisi cewa bayan ta gama idda, Zaid ibn Haritha shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ya faɗa mata wannan maganar da Allah ya umarce shi na cewa zai aure ta.
Na'am.
Ya ce Zaid yake cewa da naji tana wato ɗakin taka tana zaune, ina zuwa da na tuno cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ambaci sunanta, sai naga ta yi girma a idona.
Allahu akbar.
Ma'ana ta yi wata daraja, ta ƙara wata daraja mai girma a idon shi. Ke cewa azumat fi aini. Da ya je sai ya juya baya, sai ke ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ni saboda in faɗa maki kaza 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 kaza. Sai ta ce bari in wato nemi to istikhara daga ubangiji na. Ta tafi inda ta saba yin sallah a ɗakinta saboda ta nemi istikhara daga Allah subhanahu wataala game da wannan abu, zaɓin Allah game da wannan abu.
Na'am. Ma'ana ta nemi zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Allah kuma ya zartar da al'amuransa, ya aura Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tare da ita. Wannan kaɗan kenan abin da ya shafi wannan aure na wannan baiwa Allah.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan Zaid ya rabu da ita.
Wannan a wani lokaci ya kasance, a wace shekara kenan?
Akwai sabanin malaman tarihi akai, wasu na cewa shekara ta 3 bayan hijira, wasu kuma suna cewa shekara ta 5 akai wannan abin.
Na'am.
Kuma wanda ya kasance kusan ba nisa bane tsakanin su, ma'ana an yi shi ne duk a garin Madina bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani abin da ya shafi wato auren kenan. Amma ga koma kuma ga ayoyin dan fasa bakin su, zamu ga farko Allah ya ce wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsika alayka zawjaka wattaqillah.
Na'am.
Ma'ana ka tuno lokacin da kake faɗawa wanda Allah ya mai ni'ima, Ni'imomin Allah ga mutum suna da yawa, ba su kirgu ba.
Ƙwarai da gaske, ba za su ƙirgu ba.
Amma dai ni'imar da tafi kowace ni'ima ita ce ni'imar musulunci.
Sosai.
Allah mai ni'ima da kasancewa musulmi. Wa an'amta alaihi, kai ma ka mai ni'ima inda bawa ne ka yanta shi ka kuma kula da shi.
Na'am.
To ka ce lokacin da kake faɗa mai kana cewa amsika alaika zaujak, mana ka riƙe matarka wata kalla ka ji tsoron Allah. Shine dai abin da muka faɗa na umarnin da Allah ya bashi da kuma abin da yake faruwa tsakaninsu.
Ƙwarai. Ya ba shi.
Idan ya zo ya kawo mai kuka sai ya ce mai amsika alaika zaujak wata kalla. Wa tukhfi fi nafsika wallahu mubdi, kana ɓoye wani abu a ranka wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana shi.
Na'am.
Wanda wannan kamar wato Allah yana nuna annabi wani abu da ya yi wanda zai iya zama kamar kuskure, amma dai irin kuskuren irin waɗannan manyan bayan Allah inda mu za mu yi shi mu zai iya zama lada ma abun mu.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Tunda duk wani abu da zaka an Allah ya ce wa annabi kayi kaza afallahu anka, idan ka duba za ga in mu mun yi ba wani abu ba ne a gunmu.
Ƙwarai.
To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kana ɓoye abin da Allah zai bayyana shi. Abin da Allah zai bayyana shi ne abin da muka sani na wannan mafarkin da ya yi. Abin da kuma Allah ya bayyana shi ne Allah ya mai wahayin cewa zai auri Zainab.
Na'am. Gashi nan ayoyin Ƙur'ani har yanzu ana karanta su sosai.
Har yanzu ana karanta su. Ya ce wa takhshan nas, kana tsoron bakin mutane. Na musan ba komai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ba sai saboda irin abin da zai surutu da za a yi akan cewa ya auri matar ɗan shi.
Gudun abin da surutun da za a yi.
Allah ya ce wa takhshan nasa wallahu ahaqqu an takhsha, mana Allah ne ya fi cancanta ka ji tsoron shi.
Na'am.
Mana duk inda aka ce ga Allah ga mutane, to kawai ka ajiye mutane a gefe ka riƙe Allah subhanahu wataala. To sai Allah yake ce mai falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. Wannan ita ce ayar da ta aura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab bintu Jahsh. Ma'ana da Zaidi ya gama buƙatar shi da Zainab, ma'ana ya gama auren da yake da ita, zamanta ya kare a wurin shi, zawwajnaka, mun aura ma ita.
Zaman shi da ita ya ƙare. Allahu akbar.
Dan me aka yi haka? Sai ya ce likai la yakuna ala mu'minin harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. To wannan ba komai yasa aka yi ba sai kar ya zama wato mu'mini suna da wani nauyi ko kuma wani abu damuwa wajen su auri matan 'ya'yan da suka yi adopting. Idza qadaw minhunna watara, idan ya zamo sun rabu da su.
Saboda a kawar da wancan nauyin da ake ji.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sa wannan abin ya faru.
Wato kaga wannan
Ma'ana wato kamar Allah ya nuna cewa shi wannan adoption din bai yi ba,
ma'ana a ɓata waccan muguwar al'adar da ake yi.
waccan mugunyar al'ada. Domin ka san a musulunci duk abin da ya shafi nasaba ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga Allah ya haramta zina ba dan komai ba sai dan a kare nasaban mutane.
Ƙwarai.
Kaga an ma in ka duba maqasidul shari'a a ciki zaka ga
Shari'a gaskiya ne. Manufofin manyan manufofin shari'a. Ƙwarai sosai sosai.
akwai kare nasaban mutane.
Ga kuma haramcin ma mutum ya jingina kanshi zuwa ga dangin da ba nashi ba.
Wanda Annabi har yake cewa duk wanda ya jingina kan shi ga uban da ba nashi ba yana sane ya nemi mazaunin shi a wuta.
Sosai. Ƙwarai. Sosai sosai. Ya tanaji mazaunin shi a wutar jahannama, Allah ya tsare.
Kawo wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun rawaito shi.
Ƙwarai da gaske sosai, ƙwarai da gaske.
Kaga a musulunci dangantaka tana da muhimmanci sosai.
Sosai.
Idan kai adopting din ɗan da ba naka ba ya shigo cikin gidanka kaman ɗanka, kaga a matsayin shi na ɗan gida zai iya ganin matan gidan halin da bai kamata a ce ya gansu, wanda sai muharrami ne kawai ya kamata, ba muharramin su ba.
Sosai a matsayin shi ba muharramin shi ba, na'am. Na'am.
Abubuwa dai da yawa wanda mafasid ne a gaba ɗaya a cikinsu, kuma sun saba wa manufan musulunci na kare wato dangantakar mutane.
Gaskiya ne, akwai ɓanna da yawa tattare da shi. Sosai. Ƙwarai.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abin ya faru dan a kau da waccan mugunyar al'ada.
Na'am.
Wannan ba wai ana nufin bai halatta yi adoption ba. A za ka yi adopting, tunda adoption abu ne da musulunci yana ƙarfafa shi, amma ba ta waccan fuskar ba. Ma'ana misali wani ɗa maraya za ka iya ɗaukan shi ka kula da shi, ka kula da abubuwan shi, ka kula da karatun shi haka da sauransu har ya girma ya zama wani abu. Wani abu.
Ma'ana jingina dai ta ɓangaren kulawa da kuma
Eh, amma dai iyayen shi ya zamo yana nan yana amfani da sunansa a matsayin iyayensu.
ana kiran shi da sunan iyayen shi, na'am.
Eh, shi yasa ma Allah yake cewa a farkon ita wannan sura da yake cewa ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah.
Ud'uhum li abaihim. Na'am.
Annabi ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum. Ma'ana kowa ku kira shi da sunan iyayen shi.
Ƙwarai.
Wannan shine fa adalci a wajen Allah.
Sosai.
In kuma ba ku san iyayen nashi ba, fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum.
Kada ku yarda dai duk ma ko a wani hali ake ciki ku danganta kanku ga ɗan da ba naku ba, ko kuma ku danganta ɗan da ba naku ba gare ku, ya zama daidai da 'ya'yanku, zai ci gadon ku, zai shiga gidanku kowane lokaci kamar yadda 'ya'ya za su shiga da sauransu.
Wato kaga Malam Abdulrahman, wannan yake nuna mana wani kuskure da za ga mutanen mu har yanzu ana yi, sai ga mutum misali ya ɗauko ɗan ƙanin shi ko ɗan yayan shi yana riƙe shi, sai ga yaro in an za a mashi rijista a makaranta misali ko wasu abubuwa, sai ga ana sa mai sunan wannan kawun nashi ko wannan babban nashi, maimakon a riƙa kiran shi da sunan mahaifin shi.
Da sunan mahaifin shi.
Wannan kuskure ne da mutanen mu da yawa suna faɗawa.
Kuma abin da Allah subhanahu wataala ya yaƙa kenan a wancan abin da ya faru.
Ƙwarai da gaskiya, ya yi hani mai tsanani dangane da shi.
Ya ne mai tsanani sosai.
Ko ka ga mace misali ana kiranta da sunan mijinta, duk wannan shi ma ina ga ai zai shiga ciki.
Da sauransu. Ya ma shiga sosai.
Ƙwarai.
Kuma ai wance da magana ce da take wannan, amma dai ba laifin faɗe ta. Sanya wa mace sunan mijinta, ka san wani wato kamar wato mace ba ta darajar da za ta iya tsayawa a matsayin mutum kamil a kanta. Ka kaman kai yanzu a Malam Ahmad Awwal, Malam Ahmad Atik Awwal, in zaka auri mata 100 sunan naka ba zai canza ba.
Gaskiya ne.
Kana nan a Malam Ahmad Awwal Atik Awwal, aiwa.
Atiku Awwal, na'am.
Amma ita mace a irin tsarin su, in yau ta auri namiji za ta ɗau sunan shi ta fara amfani da shi. Da za su rabu gobe ta auri wani, za ta ɗau wani wannan. In suka rabu ta auri wani, za ta ɗau wani. Kaga ma'ana dai ita
In mutum 100 ne sai zama ta canza suna so 100.
wajen sau 100. Kaga kamar ba abin da suke kira mene, kamar ba wata mutum bace mai zaman kanta, dole sai ta jingina da wani.
Subhanallah. Gaskiya ne. To Allah ya sauke.
Har a suna ma mujarradin suna bata isa ta samu sunan da zai zama nata tabbatacce nata ba. A alal misali
Allah sai mu koma kan waɗancan ayoyin da ka ɗauko saboda lokaci.
to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ki wannan abun. Shi yasa ya ce likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim. Wato Allah ya yi haka ne dan kada ya zama wato mu'mini suna da wata damuwa game da abin da ya shafi matan wato waɗanda suka yi tabannin su.
Na'am.
Da'i shine wanda aka danganta shi ga wanda ba baban shi ba, shine da'i. Ana ba baban shi ba ne sai aka danganta shi ga shi.
Kamar dai yadda abin da ya faru da shi Zaid bin Haritha da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To Allah ya nuna cewa idan ɗaya daga cikin irin waɗannan wanda kuka yi tabannin nasu ya zamo yana da mata kuma ya rabu da ita, kuma kaga cewa kana son ka aure ta, ba haramun ba ne.
Na'am.
Da dama asalin
Tunda dai ba ɗan ba ne alhaƙiƙa.
abin da wato Allah subhanahu wa ta'ala yake son ya karya banda karya waccan al'adar ta tabanni shine ya zamo kar a haramta abin da Allah ya halatta.
Ƙwarai.
A san yana cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so shi ne ka haramta abin da ya halatta.
Sosai. Sosai. Don kamar an ma Allah kishiya kenan.
An mai kishiya, ma'ana an nuna mai bayan shi akwai wanda zai kawo wani abin da tsarin da dole kowa ya bi.
Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah.
Min addini ma lam ya'zan bihi Allah. To kaga idan ya zamo an tafi a wacce al'adar, wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halalta zai zamo mutane sun haramta shi.
Ƙwarai.
To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe wancan tsarin na danganta wani ga wanda ba baban shi ba, sannan kuma ya kashe wannan hanyar da za bi saboda a dinga haramta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta.
Na'am.
Ma'ana dai halal ne ka auri yar irin waɗannan 'ya'yan da kai tabannin nasu.
Tunda Allah ya bayyana cewa ba 'ya'yan ba ne, wa ma ja'ala adi'iya'akum abna'akum.
Abna akum, ma'ana ba 'ya'yan ku ba ne na gaskiya.
Ƙwarai. Ƙwarai, na'am.
Allah ci gaba da cewa likai la yakuna al-mu'minuna harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Sai Allah ya ce ma kana 'ala nabi min harajin fi ma farada Allahu lahu.
Na'am.
Ana ba wani kunci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da Allah subhanahu wataala ya halatta mai. Duk abin da Allah ya halatta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya yin shi, ba wani abu akan shi. Sunnatullahi fil ladina khalu min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura. Sai Allah ya ci gaba da bayanin wato wannan abu ne da haka yake ga duk annabawan da suka gabata. Duk abin da Allah ya halatta musu yi baya zama wa wani abu mai nauyi a kansu ko wani abu da mutane za su iya sawa ya zama mai nauyi a kansu.
Na'am.
A'a, za su yi wannan abun ne ba ruwansu da abin da mutane za su ce.
Na'am.
Shi ne ke cewa alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Sai Allah ya kara da wani abu yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba uba ba ne ga wanda daga cikin mazajen ku, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ma'ana ba uba ba ne ga Zaid ibn Haritha, Ba ma Zaid ibn Haritha ba, duk wasu mazaje da kuke na cikin ku ba uba ba ne gare su.
Mm.
Da 'ya'yan shi kusan mun riga mun san sun riga sun rasu tun suna ƙanana.
Na'am. Mm.
Me matsayin shi ne Rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima.
Na'am.
A taƙaice waɗannan dai ayoyin su ne waɗanda suka ɗau wannan tarihi na wannan auren, suka yi bayanin abin da ya faru kafin shi da kuma abin da ya faru bayan shi, suka kuma fitar da wannan hukuncin na wato kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan adoption din da ya na Zaid, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya raba shi.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa ma daga wannan lokacin aka kuma ana ce mai Zaid ibn Haritha, aka dai ce mai Zaid ibn Muhammad.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan baiwar Allah, ta samu darajar da wato ba kowace mace take samun ta samu irin ta ba, sai wasu 'yan mata ɗaiɗaiku a duniya, ta zamo ɗaya daga cikin wato iyayen muminai waɗanda su zamo mata ga Annabi har wato gobe kiyama kenan.
Mm. Gaskiya ne. Na'am. Alhamdulillah, lallai wannan bayani bayani ne na yankan shakku mai gamsarwa ga duk wani wanda yake tunanin wani abu dangane da wani al'amari na auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan uwa tamu na Zainab radiyallahu anha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga shi mun ji da nassin Alqur'ani Allah subhanahu ta'ala shine ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya auri ita wannan uwa ta, balma Allah subhanahu ta'ala da kanshi shi ya daura wannan aure.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ɗaura mata wannan auren tabbas.
To alhamdulillah. A kuma baya ga haka ma Abdurrahman, wani abu da zai ƙara fito mana irin wato matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saɓanin yadda wasu daga cikin maƙiya musulunci suke kallon shi a matsayin mutum ne mai son yawan aure, wal iyazu billahi, kamar yadda suke faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon sallam muka lura kamar yadda ka sha bayyana mana ka a cikin wasu shirye-shirye da suka gabata, yawancin matan da ya aura za ka samu cewa kusan dukansu ma in banda na Aisha dukansu zawarawa ne, sun taɓa aure.
Tabbas kan.
Kaga ma'ana aure ne da ya ƙunshi taimako da kuma tausayi, ba wai aure ba ne na sha'awa ko na son jin daɗi.
Da tausayi. A to in aure ne na sha'awa, in san jin daɗi, akwai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce yana so, ba ma kamar maganar wai musulmai fa, ina maganar a cikin Qurayshawa, a cikin kafiran ma akwai yadda Annabi zai gani ya ce yana so, wani ya ce ba zai bashi ba?
Mm. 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 Babu.
Babu.
Ƙwarai.
Aka gan ka ɗauko, ka tuno auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da kamar Sauda, a mahaifinta a lokacin ba musulmi ba ne, kuma ba mahaifinta ba ne auren da ita, dan uwan mahaifinta ne.
Na'am. Sosai. Mm.
Ko da labari ya je mai da aka ce mai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman ya, kamar ya ce huwal fahl, ma'ana namiji ne da ya cancanta a auren mai, duk da ba wai musulmi ba ne a lokacin.
Mm. Allahu akbar. Mm.
In ka tuno auren Ummu Habiba, kamar da za mu gani nan gaba, da aka yi auren a lokacin babanta yana manyan kwamandojin da suke yakan musulunci.
Mm. Ramla. Mm. Na'am.
Da labarin auren ya je mai, shi ma mai ya ce nafsin wannan magana, huwal fahal, ana namiji ne da ya cancanta a bashi, a bashi.
Mm. Ƙwarai. Ba mutum ba ne da za a mai da shi ko kuma in ya nemi abu a hana shi.
Eh, to kaga duk wata ɗaya da zai nufa a cikin Qurayshawa ko ma wata ƙabilar daban, amma waɗanda ba musulman ɗin ba za su bashi.
Na'am. Ƙwarai. Mm. Bal su ne ma suke ɗaukan shi a matsayin abin alfahari a gare su, a ce manzo sallallahu ya zo ya nemi auren yarsu.
Abin alfahari gare su, ya zo ya nemi aure a gunsu.
Ƙwarai.
To kaga da manufar shi ya tara mata ne saboda wani jin daɗi, duk zai yi wannan abu.
Sosai.
Banda wannan kuma kaga ai duk auren da ya galibi ya yi shi ne bayan ya kai shekara 50.
Mm.
Kaga na Khadija ya aura da farko, suka zama shekara 25 da ita.
Mm.
Da ya kai shekara 50 bayan ta rasu ne ya auri Nana Sauda, sannan ya auri Nana Aisha, wadda ita ce kadai budurwa a cikin matan da ya aura gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Da sauran ba 'yan mata ba ne, duk sun taɓa yin aure.
Mm.
Kaga duk wannan yana nuna ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba manufa shi ba kenan, akwai wata manufa wato bayan wannan.
Sosai. Mm.
Haka kamar ita wannan baiwa Allah Zainab bintu Jahsh, kaga ai Alqur'ani ya bayyana manufar wannan aure, ya ce da kai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara.
Na'am. Mm.
Allah ya yi haka ne dan me? Kada mu'mini ya zama suna da wata damuwa wajen halaccin auren mata irin waɗannan 'ya'yan da suka yi adoptin ɗin nasu.
Mm. Na'am.
Ma'ana dai Allah yana son ya nuna cewa bai da kishiya a wajen haramtawa da halattawa, shi kaɗai ne mai halattawa mai haramtawa.
Na'am. Mm.
Banda wannan kuma kaga akwai ɗaukaka darajarta ita ma, Ta fito daga kabila mai girma da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura mata Zaid ibn Haritha, wanda umarnin Allah subhanahu wataala ta bi. Bayan ta rabu da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, wanda kaga akwai ƙarin ɗaukaka ga ita wannan baiwa Allah da kuma danginta. Akwai dai malamai sai rubuce-rubuce masu dama akan wannan.
To alhamdulillah, a kusan Malam Abdurrahman, a daidai wannan gaba a lokaci ya mana halin shi. Tabbas akwai ababen faɗi da yawa dangane da waɗannan uwaye namu na muminai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in aka ce za a yi ta bayani, tabbas za a ɗau lokaci mai tsawo, amma dai a koyaushe mukan yi ƙoƙari a ɗan ambaci abin da ya sawwaka daga cikin wannan tarihi nasu mai haske, mai daɗin saurare. Insha Allahu a shiri na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya, Allah ya da, a tarihin ita wannan uwa tamu ta muminai na Zainab bintu Jahash radiyallahu anha. A kusan da wannan ne muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin sauran abokan aiki na, ni da na gabatar da shirin nake miƙa godiya mu zuwa ga bakon mu Malam Abdulrahman Rayyan akan wannan ƙoƙari da kuma wannan gudunmawa da yake bayarwa a koda yaushe don ci gaban wannan shiri namu na Ahlul Baiti. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma a nan ne za mu dakata insha Allah, sai Allah ya sake sada mu da ku a cikin shirinmu na gaba in Allah ya da za mu ɗaura daga inda muka tsaya a tarihin wannan uwa tamu mai albarka na Zainab binti Jahsh radiyallahu anha. Saboda haka ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.